بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd, ina mika mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Maɗaukaki sarki da ikonsa da ƙaddararsa ya ƙaddare da sake dawowa a wannan wuri a wannan rana domin sauke ɗaya daga cikin farlu da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, shine sallah na Juma'a. Duk lokacin da ake dakon zuwan Imam, duk lokacin da ake dakon zuwan Imam, akan umarci ɗaya daga cikinmu, akan umarci ɗaya daga cikinmu da ya zo ya tsaya ya faɗi waɗansu kalmomi ɗaya zuwa biyu. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, kuma kurakuranmu Allah Ubangiji ya gafarta mana. Da yake muna cikin azumi a lokaci na Ramadan, wancan karo mun yi bayani akan abin da ya shafi yanda ake yin sahur da lokaci da ya dace a yi sahur da kuma muhimmancin yin wannan sahur a cikin lokaci da ya dace da shi. Yau ma za mu yi bayani, in Allah Maɗaukaki sarki ya ba mu sa'a, mu yi bayani akan abin da ake nufi da buɗe baki, shine iftar. Daga mai littafin nan sai tambaya ya ce, mata yafṭuru sa'imu, yaushe ne mai buɗe baki zai yi buɗe baki? Wani lokaci ne ya dace da yi wannan buɗe baki?